حبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan halka mai albarka, wadda malam ita ce ya yi halka ta 41 da kuma 42. Masu bin mu za su ga mu halka mu bai kai haka ba, saboda akwai lokacin da muka aji aikin muka yi wa Taqili Hilali ɗin raddi. Mu duk ranar da ba mutum za mu radio ba ma lissafi akan shi. Akwai ran shi sa muka ce ran nan ba malam muka wa tukuici ba. To shi kuma kaga ranar sai ya zo ba ma yi karatun littafi kuma sai ce halka ta kaza a karatun littafi. Mu ba ma haka. Shi yasa ya za mu ga mu yau saƙon tukuicin mu na 37 ne da 38, kaga malam ya tsere mu da huɗu. To wannan hudun shine wanda muka aje muka wa shi malam Hilali raddi kwata kwata akan Hilali din muka yi. A shi yasa ya za ku ga kaman ya tsere mu da halka huɗu. Ba hakan yana nufin cewa ba mu mai raddi a wata rana ba ko ba mu aika masa tukuici a wata rana ba. A ran nan mun aika wa malamin shi tukuici ne, shi yasa ya dan tsere mu da wannan halkoki din. Alhamdulillah, mu a halkar mu ta 37 da kuma 38 za mu haɗe, mu muna haɗewa ne guri ɗaya sai mu aika masa a tare. A yau a gurguje zan fara da abin da malam yayi wata gaba, yayi wata magana, yake cewa su fa suna faɗawa mutanen su cewa mu ƴan uwansu ne ƴan ɗariƙar Tijjaniya, kuma mu musulmai ne, mu ƴan ɗariƙar Tijjaniya. Wato yana gaya mutanen shi cewa fa ƴan ɗariƙar Tijjaniya ƴan uwan shi ne musulmi, kuma wannan maganganu da yake ba yana yi ba ne ko dan ya zage su ko dan ya kafurta su ko dan wani abu, yana yi ne dan gyara, dan a gudu tare a tsira tare. To alhamdulillahi, mu ba ma jira sai Malam Musa Asadu Sunna ya ce mu musulmi ne ko ba mu musulmi ba ne. Ba ma buƙatar, tunda ba shi zai hisabi ba, Allah da muke bautawa tunda ya tabbatar da musuluncin mu ba buƙatar sa ya tabbatar. Amma duk da haka mun ji daɗi alhamdulillah da kullun yana ta maimaita mu musulmi ne. Maganan shi na cewa yana yi ne neman gyara, wallahi duk abin nan da ya sa muke wannan abubuwan kawai mun ga kamar ba gyaran ba ne malam yake nema. Da gyaran ne to da ba wannan usulubin ba ne ba. A dukkan mu mun sani kowannen mu a cikin mu yana da damuwa tashi ta kanshi a cikin gidan shi. So bai kamata ba kana da matsala a cikin gidanka kuma ka dawo ka ce wai zaka zagi wani a matsalar gidan shi sai ka gyara mai matsalar gidan shi. A inda adalci ka yi ƙoƙari akan gyara matsalar gidanka, inda shawarar da zaka nema gurin wani, to ya zaka taimaka min mu gyaru mu haɗu mu yi aiki tare, wannan na yarda da shi. Haƙiƙa a cikin ɗariƙar Tijjaniya muna da gyare-gyare da yawa namu, kuma wallahi bakin gwargwado muna yi, Allah ya sani, Allah yana shaida. Kuma kar ka ɗauka cewa muna cewa fa duk mutumin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya daidai yake. Wallahi ba mu taɓa wannan tunanin ba, ba mu taɓa wannan tunanin ba. Mun tabbata yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi wuta dan ya azabtar da wasu, ashe wasu nan fa ba dan sun yi daidai ba ne za a azabtar da su. To Allah ya yi halitta, a cikin halittar ya ce ga abin da yake so su yi, ga abin da baya so su yi, amma wasu suka fanɗare. Labudda mun san a ko'ina akwai fanɗararru, amma usulubin gyara ba haka yake ba. Dalili abin da yasa muka fahimci usulubin nan ba na gyara ba ne shine duk mutumin da yake tare da kai zaka yi ƙoƙarin tsarkake shi, ka wanke shi kai, ko da ko yana ɗariƙa. Yanzu kamar ni da na yi waya da kai, ai sai da kamun addu'a ranar da na ma waya, Allah ya tsare ni, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, har a cikin karatun ka zo ka faɗa. Wato dan na yi wata 'yar mu'amala da kai a cikin tsinannu 'yan ɗariƙu banda ni kenan ko. So sai muka fahimci abun ba gyara ba ne, wani ta'assubanci ne ake. Da gyara ne wallahi muna tare da kai, mu duba matsalolinmu na cikin mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya da matsalolinku na cikin ku 'yan Izala, dukkan mu musulmi ne, da ma waɗanda suke cikin ɗariƙar Ƙadiriya da kowane musulmi. Mu yarda mu al'ummar musulmi completely muna da talents da yawa, muna da damoyi da yawa. Mu kalli damuwoyinmu ba tare da taksisin wasu mutane kaɗai mu yi ta zazzagi ba, muna cewa sun yi kafirci, sun yi shirka, sun yi kaza. Wannan shine abin da ya ja dagar. Malam, da gyara ake buƙata, wallahi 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 muna da bukatuwa zuwa ga gyara, kuma mun tabbatar cewa a cikinmu akwai bukatun gyara da yawa, kamar yadda a cikinku akwai bukatun gyara da yawa. Ya kamata mu haɗu mu yi aiki tare, ba mu riƙa ƙoƙarin cewa wai dole su wane ne lalatattu ba sai mun gyara su. A'a, kowa yana da na daidai. Yanzu in ka zai umumi a cikin ɗariƙar Tijjaniya ba kai Kace Tijjaniya, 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 abinda kake ta faɗa har jahilai sun ɗauki wannan suna yaɗawa da cewa 'yan Tijjaniya kaza, 'yan Tijjaniya kaza. Ya kamata a riƙa dubawa wanda ya daidai a daidai ɗin shi, wanda ya kure a duba kuren, shin ya tabbata wannan abun ma kure ne ko ba kure ɗin bane. Wato yana gaya maka in gyara ake buƙata a shirye muke, in kuma cin mutunci ake buƙata to ba ma tare da cin mutunci, sai dai za mu hassashe wanda ya yi mana ba daidai ba mu ce baka yi daidai ba. Shi yasa tun da muka fara karatu har yanzu kullum akan asalin sunna nake. Dan me? Shine kawai ya taba mu, shine ya mana ba daidai ba. Ni ba zan yi umumin izala ko salafiya in zazzage su ba, ba a ji wannan a bakina ba, kamar yadda za mu riƙa ji a bakin kana ɗan ɗariƙu ɗan ɗariƙu. Ba wannan ba ne uslubi. Musa Asadus Sunnah ya mana mummunar fahimta, bari mu gyara. Duk maganar mu akan ka muke yi. So in gyara ake buƙata ga baki ɗaya, mu haɗu al'umma, kuma yana daga cikin abin da muka tattauna da kai a waya, mu haɗu mu kalli challenge ɗin da ke gaban mu mu al'ummar musulmi, ba mu dawo cikin gida mu yi ta yaƙar junan mu ba. Ina ƙoƙarin sai na fidda ka daga musulunci, kana ƙoƙarin sai ka fidda ni daga musulunci. To kaddara na ci riba na fidda ka, kai ma sai ka ci riba ka fidda ni, musulunci ne ya ragu ai. So wannan irin uslubin naku ba musulunci yake ciyarwa a gaba ba. Ina kira dan Allah dan Annabi, in dai wannan kalmar da ka faɗa da gaske gyaran ne ake nema, to muna da buƙata gaskiya. Muna da buƙata, akwai gyara a cikin mutanenmu, akwai gyara a cikin mutanenku, akwai gyara a cikin al'ummar musulmi umuman. Duniyar musulunci duk tana buƙatar adiba, a dawo wa koyarwa Annabi alaihi salatu wasalam, wanda tunda muka fara karatu akan ta muke, har abubuwan da kuke zagin mu akai kuna cewa ba koyarwa Annabi ba ne, gashi muna ta fuddowa daga Qur'ani da hadisi cewa lalle muna kan koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda yayi balle daga cikin mu, yaji yayi abin da ya ga dama, Allah ba zai tambaye mu ba. Allah ba zai tambaye mu ba. Dan ko inda zai tambaye mu dan wani dan Tijjaniya ya je yayi laifi, kenan ashe kai da kake nan kana karatu, in wani ya je ya shawo giya musulmi, sai an tuhume ka, kai ma sai ka samu kwamasho saboda addini ya haɗa ku, kai musulmi shi musulmi, amma kai kana karatu shi yana shan giya. So wannan abun ya kamata mu duba dan Allah, mu daina challenge din junan mu. Abu na gaba da zan yi magana akan shi shine, kayi maganan cewa wai mutane wai an maka gyara akan kalmar, ka ce Allah baka ikon in gaskiya, ya nuna muku gaskiya gaskiya ce, ya baku ikon guje mata, wai saboda ai makiyi, ka san shi makiyi ai zai iya ɗaukar wannan. Ai aka rawa kalla, inda zan ɗauki irin wannan maganganun in kama ka da su, ai da na kama ka da su da yawa. Ban taɓa yin maganan wannan ba, baya cikin lissafi na, saboda na san sabakul lisani, kuma ni ma zai iya faruwa da ni. So wannan abubuwan kar ka ɗauke hankalin mutane. Akwai wanda ya taɓa yin magana a cikin mu yayi comment da cewa kayi kure iri kaza ko ka canza ma'ana kaza saboda gaggawa ko saboda wani abu. Ba wannan ba ne dagan mu da kai. Dan Allah ka daina kawo abin da mu kawo ba. Kana wani maganan kwamfuta, wani wane ne wane ne, waye maka maganan kwamfutan ka akarwa kallahu? Ba buƙata ai karatu kawai a fitarwa mutane aya da hadisi, a daina ɗauke hankalin mutane da wai ana kaza ana kaza. Don Allah ka daina wannan, mu ba wannan ba ne dagan mu. Dagan mu akwai abubuwan da kake munana mana zato a kansu, muna ƙoƙarin mu faɗa maka abin da kake munana zato akan shi, Qur'ani da hadisi ne muke kai, ba son zuciya ba ne kamar yadda kake zata mana. Shine kawai dagan mu da kai. Duk abin da muka faɗa za mu kare shi da Qur'ani da hadisi. Kai kuma da kake ƙoƙarin ture shi, ka tunkuɗe shi, to kai ƙoƙari ka tunkuɗe shi da Qur'ani da hadisi. Wannan shine kawai dagan mu da kai. Alhamdulillah, duk maganganun mu muna tabbatar da su da aya da hadisi zuwa yanzu. So yanzu kai muke bi bashi, kai da kake ganin ba daidai muke yi ba. Idan kuma baka kawo aya da hadisi ba, to it means mu mun tabbatu da aya da hadisi, kai kuma kana so ka ture mu da ra'ayi. Kaga ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. So wannan shine dagar mu da kai. Duk abin da muka tabbatar da aya da hadisi sai kace ba daidai ba ne, to ture mana su. Amma da aya da hadisi, ba da saka sakasai ba, ba da kawo tatsuniyoyi da maganan buga waya ba. Maganan buga waya da kake yi, wane ya buga ma Bello ya ba waya, wannan wani abu ne daban. Abubuwan da suka tattauna da Bello ya ba a waya, fuddo mana su, baje mana su, ni in baka bayanin su. Dan wani jahili ya kira wani Bello Yabo, suna ta shirman su su biyu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wai a Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani Qur'ani ne? Ba Qur'ani ba ne, ba sai Bukhari ba ne, ba sai Muslim ba ne. So da haka ba yanda zaka mun hujja da Jawahirul Ma'ani ban dora shi a Qur'ani da hadisi ya fita ba in ɗauka. Ni ba dan Tijjaniya kaina. Duk ina bin Jawahirul Ma'ani ne saboda a fahimta ta duka maganganun da ke ciki sun yi muwafaka da Qur'ani da hadisi.
Idan aka ci karo da abin da ya saba da Qur'ani da hadisi, zan wurgar da shi ko a Jawahirul Ma'ani aka gani, kuma da izinin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya bani umarni, duk abin da aka ce ya faɗa in auna da Qur'ani da hadisi, in yayi daidai in ɗauka, in bai daidai ba in wurgar. Haka ya faɗa Shehu Tijjani radiyallahu anhu. So da haka ko a Jawahirul Ma'ani ka kawo min magana, zan ɗora maka ita Qur'ani da hadisi, in ta ki hawa wallahi zan wurgar da ita, kuma zan ga duniya bana tare da wannan maganar. Kuma ba ni da laifin komai a gurin Allah, ba ni da laifin komai a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma gurin Shehu Tijjani ma da ake gana wurgar da maganar shi, ba ni da laifin komai dan ba maganar shi na wurgar ba. Dan in na wurgar da ita dan ta ci karo da Qur'ani da hadisi, na wa Shehu Tijjani daidai, da ma abin da ya mun umarni kenan. So da haka in wani zai koma gefe ya zage ni ya ce na wurgar da maganar Shehu Tijjani da sauransu, ya shi ya gano, ni na yi aiki da wasiyan Shehu Tijjani ne na abin da ya faɗa mana. So da haka in maganar wani buga waya ne, ka zazzage abin da shi mutumin da shi da Balla ya ban suka tattauna, ka zubo mana su. Mu da muka saba tiyatar abubuwan mu fidda su da Qur'ani da hadisi, sai mu duba in Qur'ani da hadisi ya ansa za mu tabbatar da su ko da kai baka yadda ba, dan ba yadda ka muke nema ba. In Qur'ani da hadisi bai tabbatar da su ba, sai mu wurgas, shikenan mun haɗu, ba damuwa, ba damuwa. Addini da hujja ake yin shi, ba da ra'ayi da buga wayar sakarkaruwa. Kuma yin maganan buga waya ne, kai ka san wayoyi nawa muke riƙe da su? Ni na gaya maka irin wannan karatun naka na asa kasa ɗin wani, asa kasa ɗin wani, ba zan iya ba. Amma ni kaina ina da wayoyi da muka yi da wasu mutane, ni akan kaina, ni akan kaina, ni akan kaina. Kuma kar ka ɗauka in na yi waya da kai haka nan nike ƙyale ka a banza ta wuce, sai dai yan kamfani su yi recording ɗinta. Ni ma ina recording. Eh, bare ka ji in gama, dan kan ma ka ƙara yarda da ni daga yau, har wayar da muka yi da kai ina da recording ɗinta. Kar ka ƙara yarda da cewa zan maka waya kawai a yi dariya a wuce. Duk abin da ka faɗa yana nan, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, yana nan a rubuce. Na ita kanta wayata da kai ina da recording ɗinta. So da haka in maganin fiddo recording ne, yanzu in na fiddo recording na wayar da muka yi da kai, me zaka faɗa? Eh, so ina so in nuna maka duk ba da wannan recording ake kare addini ba, da hujja ake kare addini, gafata malam. So wannan kenan. Sai magana na gaba, ka kawo wai wasu suna wa'alamu, suna kafa hujja da wa'alamu anna fikum rasulullahi da yutiikum fi kathirin min al-amri la'antum. Malam, waye tunda na fara karatu na da kai, halƙar wannan da kai yau ta 42, ban kawo maka wannan ayar ba, saboda mahallinta bai zo ba. Ni ba zaƙin karatu ba ne, duk ayar da kaga naka ko hadisi mahallinta ne ya zo. Ba tilawa muke ni da kai ba ai, ko sardin littattafan hadisai, ba sardi muke ko tilawa ba. A'a, idan ma'ana dalili ya kawo yadda za a aiki da wannan dalilin mu kawo shi. So da haka wa'alamu ɗin nan aikin ta bai zo ba, ko kana jin tsoro zan kawo maka ita ne? Ai ba zan kawo ta ba sai lokacin yin kawo ta yayi. Wa'alamu anna fikum rasulullahi, ai ba yanda zaka yi da ita idan mahallinta ya zo na yi hujja da ita, ba yanda zaka yi. Amma mahallinta bai zo ba, ka daina ɗauke hankalin mutane kana kai su cikin abin da ba mu magana ba, in dai ba alamomi ba ne da cewa malam kaman ya dan rude kaɗan. Wannan kenan. Sai abu na gaba daga nan, magana sai koma magana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta ganin Annabi, malam, ba za ka iya yin ta ba. Dan da za ka iya yin ta, tun da ka fara halƙoƙin nan ka aje Taqiyuddin Hilali kake ta buge-buge, har yanzu ka kasa kawo aya ko hadisi da ta kore abin da muka tabbatar har yanzu. Sai dai ka kore ta da ƙila wa ƙala, sai ka ɗauko maganganun malamai da suka yi akan mafarki ka ɗora. Ba za ka iya dagan nan ba. A irin wannan ne ma garin ƙoƙarin wannan ka kawo a wani hadisi na Abdullahi bin Haram, mahaifin Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu, cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya magana da shi kifahan, sai cewa kai wai kamar da a ce baki da baki, ba kana so ka ce Allah yana da baki ba, iyazan billah. To a nan ba dan da na baka wani aiki jiya ba daga cikin wannan ma balagatu, har yanzu baka ba ni biyan bashi na ba, da na ƙara ma wani. Wannan maganar na cewa ba wai kana so ka ce Allah yana da baki ba, ko kun sha bamban da Ibn Taymiyyah ne? Ibn Taymiyyah mujassim ne wallahi, yana tabbatar da jiki ga Allah, kuma yana daga cikin karatuttukan da zan wuwullo maka sai ka fiddo mana inda Ibn Taymiyyah ya same su. Tunda yanzu gashi kai ma a aqidanka baka yarda Allah yana da baki ba, shi dan Taymiyyah har ciki ya ce Allah yana da shi, kuma cikin Allah ma a ciki yake tab da ya zo fasar qul huwallahu ahad, duk za mu kawo gurin. Cikin Allah wai ciki ne a cike, shine ma'anar Allahu Samad. Wai Allahu Samad, wai Allah shine mai ciki, kuma cikin a cike yake ba farogo ba. Za mu kawo duk wannan maganganun na tajsim ɗin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim da sauransu. Za mu ga da kai da shi Malam Ibn Taymiyyah yaya alakan ku take, yaya aqidan ku take, shin Hatta wannan aƙidar tana cikin aƙidun musulunci wanda kuke kira akan ta na raba tauhidi gida uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Menene ake so a laɓe a bayan wannan kafa tauhidin gida uku wanda ma anzalallahu bihi min sultan? Allah bai saukar da wata hujja aka raba tauhidi gida uku ba. Kuka zo kuka kasa, menene, wace zari'a kuke so ku yi amfani da ita a cikin cimma wata manufar ku a cikin kasa tauhidi gida uku? Duk za mu yi magana, amma ba zan, dan ina tausaya ma, ba zan yi ta baka aiki ba. Yanzu aikin mu da kai a cikin walan ma balagtu ne, kuma ni yanzu zan dakata amsa ma tambayoyi, ni ma sai ka amsa nawa. Sai ka koma ka kawo wai hadisin Damrata. Ni sunan mutumin nan da ka faɗa ni ba shi nake magana ba, amma ko abu mamaki hadisin shi ne. Ka ce hadisin Dimam, ni ban san wannan Dimam ɗin ba. Shi dai ni hadisin da na kawo hadisin Damrata ibn Sa'alaba, Damrata ibn Sa'alaba, ni hadisin shi na kawo. Amma hadisin Dimam yanda ka ambata ni ban san shi wallahi, ban san wane ne Dimam ɗin nan ba. Amma abun mamaki mutumin dai ba shi ba ne, amma kuma hadisin shi ne. Ya tara'a ɗin nan an riga an wuce wannan wurin, mutane sun gano ka aka kalla. Ka yi haƙuri, ka fito ka ba su haƙuri, ka ce jama'a na yi kure, ba laifi ba ne, kai ba ma'asumi ba ne, ba ma'asumi ba ne. Dan kai kuskure ka yarda kai kuskure. Amma shawarar da zan baka, tunda in kai kuskure yana wahala ka amsa, kakan ji kunya, to nan gaba kafin ka yi magana ka riƙa tarkizi. Na sha faɗa maka wannan kalmar, Allah kaɗai san so nawa na maimaita maka ita. In za ka yi magana ka yi tarkizi, in za ka yi magana ka yi tarkizi. Wannan nake ji maka tsoro, ka zo ka faɗi magana ta zama kuskure kuma ka kasa fitowa ka nuna mutane kuskure ne don tsoron kar a ce ka kasa. Duka aje wannan, a tabbatar cewa kawai in an yi kure din a fito a ga mutane an yi kuskure. Ya tara a ɗin nan har a cikin littafin Ibn Asir kana karantowa, wallahi dariya ka bani. Gashi ya tara ali ayya zaharuli, kawai sai ka kaɗe a cikin Ibn Asir din. Ni yanzu ba ni da buƙatar sai na kawo maka wani littafi. Duk littafan da ka kawo a cikin zan maka hujja, ka sake komawa ko masu sauraron ka su sake komawa cikin ma'anonan da shi Ibn al-Athir din da ka kawo ya baiwa ya tara ali. Bai kawo ya tara ali ma'anan ya zaharuli ba? Ya kawo. Saboda haka wannan ba magana bace da ya kamata in mai da hankali na akai mu riƙa ɓata lokaci. Sai ka ce daga nan zuwa azumi, wai a cikin azumi kana wa al'umma bishara zaka wa Tanwirul Halak raddi. Ina so ka faɗa wa duniya ba za ka wa Tanwirul Halak raddi ba, za ka goyi baya, za ka laɓe a bayan wani malami da yawa mai Tanwirul Halak raddi. A nan magana biyu kawai zan maka ko uku. Na farko, ba ni da lokacin da zan bi ka cikin azumi, ba ni da wannan lokacin. Saboda ka kashe ki ayarka yadda kake so. Na biyu, ina nufin ba ni da lokacin da zan bi ka cikin azumi a karatunka na Tanwirul Halak, na raddin da zaka mar, shi nake faɗa ma, amma albishirinka. Na biyu, idan kawa mai Tanwirul Halak raddi ba ni kawa ba, kuma ni ya kamata kawa raddi, tunda ni da wata tambayoyin ma ka kasa amsa su, kuma zaka je kan Jalaluddin Suyudi rahimahullah radiyallahu anhu, ba za ka iya ba. Kuma dan kai masa raddi, ni ba kamar raddi ba, tunda duk hujjoji na da na kawo ban kawo Tanwirul Halak ba, saboda ka riga ka jarraha shi. So shi yasa na cire shi dan in tafi akan abin da ka yadda da shi. Dan yanzu da na dogara da Tanwirul Halak, yanzu tun da ka rushe wannan dagar, ai da mun na ci muku da Tanwirul Halak ya dogara, to bari ka ji ba. Yanzu da ka rushe dagar, to sai na kafa ta da abin da baka da marusin shi. Saboda in ka taba Tanwirul Halak, ina so in faɗa maka ba ni ka wa raddi ba, ina baka shawara ka fara da ni kafin ka je kan Imam Suyuti. Amma albishirinka duk da haka, magana ta uku ita ce, bayan azumi in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in dai kawo Tanwirul Halak raddi da littafin wani malami da ko menene wane ne sunan littafin ma ni ban san sunan littafin ba, ni kuma insha Allah bayan azumi ni kuma zan wa mai littafin naka raddi, ba kai zan wa ba, tunda kai na riga na gama raddantaka, na gama mubaraza da kai, kuma alhamdulillah da gani ta mun natija, tunda har yanzu an kasa tura abin da na tabbatar da shi da nasi. So tunda haka ne, ni na riga na gama da wannan. Amma malamin da kake dogaro zaka wa, zai wa Imamu Jalaluddin Suyuti raddi ko yawa Imamu Jalaluddin Suyuti raddi da littafin shi wanda zaka karanta, ni kuma shi zan wa raddi in Allah da bayan azumi. In dai kai wannan karatun, to ni kuma abini bashi, bayan azumi zan dirama wannan shedanin malamin da kake so ka laɓe a bayan shi ka ci mutuncin babban malamin da duniyar musulunci ta san abin da yayi, ba kamar waɗansu wanda su in ba Facebook aka kawo ma ba a san su ba. Sai wani abu da kawo ni mamaki, wai wani zai iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga annabawa, to ai ba a duniya ya gansu ba, a sama ya gansu. Mu aje maganan ba a duniya gansu ban, tare da cewa shi ma wannan nasi ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa annabawa sallar jam'i a Kudus. Wannan babu kokonto, kadiba littafin Ibn Kathir A juz'in shi na 3, tun daga shafi na farko har kusan shafi na 12, hadisai ne ta kawo akan Isra'i da Mi'raji, zaka samu wannan. So da haka ba ma muhallin khilaf ba ne, amma koda mu ɗauki, tunda ai yanzu kai ba na lura ba nassi kake magana ba, ba nassi kake damuwa da shi ba, tunda ka lura mutanen da ke tare da kai ba su san nassin ba, tunda har kana juya musu ya tara'a, kana ta wani dogon lissafi da wani dogon li'irabi, kuma sun kasa gano cewa ƙarya aka yi a wannan fasarar. So waɗannan mutanen sun yi nisa, dole sai muna raka su da ɗan hankalin tukunna. In ya so in suka ba da hankalin nasu sai su tambaye ka da hankali, tunda ba su da nassin da za su tambaye ka. Kuma in mun faɗa musu nassin kana cewa an juyar da shi, amma kuma kai ne kake juyarwa, amma sai ka ce an juyar. To idan muka ɗauke shi a cewa eh ba a nan ƙasa ba ne, a sama ne, ka yarda ya gansa a sama? Idan fa ka yarda ya gansa a sama, ƙalubalen ya ƙara girma. Mutanen na a ƙasa suka yi rayuwa dukansu, suka mutu aka binne su a ƙasa, kowa ya gani. Ai a gansu a Ƙudus malam shi yafi sauƙi ma da hankali fiye da a gansu a sama. Yafi sauƙi in dai hankalin naka za a sanya. So da haka wannan ka ƙara wa kwakwakka ruwa ne. Ya kamata su tambaye ka, to malam me yasa aka gansu a sama bayan kuma a nan ƙasa, kuma ka ce a sama ne musulmanci? Cikin karatun naka akwai warware juna, akwai warware juna. Wai ka ce a sama ne ya sallace su, har aka ce ga su an haɗa maka su, tambaye su ya Rasulullahi, tambaye su. Malam a riƙa adalci, a riƙa adalci, kar daɗin ko kuma san cewa dole sai an yi galaba akan abokin jayayya ya sanya kuma a riƙa kaucewa gaskiya. Mutanen da ke biye da kai fa suna gane gaskiyar nan. So ina ji maka ƙarshe kunyar da zaka ji akan cikin wannan dagarar, Allah ya sauke. Amma dai su tambaye ka, to mutanen nan annabawan nan duk da kake faɗa, ai sun yi rayuwa a ƙasa ne, an binne su a ƙasa. Ai ka bari ma a ce an gansu a Kudus ya fi kama da hankali da ka ce kuma an gansu a sama. Allah ya sauke, Allah shirye ka. A wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku da zan yi, wadda kuma ta yi kama da kusa da ta ƙarshe, shine maganar Hallaj da Ibn al-Arabi. Ka ɗauko diwanin Hallaj ka nuna, ka ɗauko diwanin Ibn al-Arabi ka nuna, ka ce za ka yi magana a nuna wa duniya zindiƙancin su, to albishirinka. Hallaj ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, Ibn al-Arabi ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne. So da haka in sun yi wani abu ba za ka ɗora wa ɗariƙar Tijjaniya ba. Ɗaya kenan. Na biyu sai ka ce za a ga wai a gurin wasu waliyai ne. To a nan ina jiran ka, ka kawo maganganun Hallaj, ka kawo maganganun Ibn al-Arabi. Idan ka gama yin bayanin zindiƙancinsu yadda ka faɗa zindiƙai ne, dan wani daga cikinsu ma haddi aka mai kisa, aka masa na kisan ridda, ko na san haka. To ka gama kawowa, ni kuma sai in bi maganganun malamai da maganganun Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim akan Hallaj, me suka ce akan Hallaj da Ibn al-Arabi, da maganganun Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, me suka ce akan Hallaj. Sai mu ga wane ne yake tare da su Hallaj, wane ne yake ƙoƙarin nema musu Hallaj hujja. Amma ina jiran ka ka kawo, ni kuma in kama inda Ibn Taymiyyah yayi ta ƙoƙarin cewa sai ya samo ma Hallaj da Ibn al-Arabi hujja. Hatta duk maganganun da suka faɗa na cewa, ko da yake kai ka faɗa, ba zan faɗi maganganun ba, kai ka faɗa. In ka faɗa ni kuma zan ɗauko maka daga fatawi na Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawi, sai na fuddo maka da shafi da komai da lafuzzan da Ibn Taymiyyah ya faɗa na ƙoƙarin kare waɗannan mutanen da kake ci zindiƙai. Ashe Ibn Taymiyyah shi yake ƙoƙarin musu rumfa? Dan me? Saboda tare suke kenan. So da haka za mu gane su waye tare da su Hallaj, su waye suke nema musu Hallaj mafita, su wane ne suke ƙoƙarin tabbatar da abin da su Hallaj suka yi addini ne, sannan kuma su wane ne ba sa tare da su. Duka za mu ji. Zamu ji me Shehu Ibrahim ya faɗa akan Hallaj. Shehu Ibrahim ya tabbatar Hallaj abin da ya daidai ne koko? Zamu ji. Muna da maganganu akan Shehu radiyallahu anhu da ya akan Hallaj. Ya kamata kai ma ka koma cikin tafsirin Shehu. A cikin tafsirin Shehu tunda na ga kana da shi, yayi maganganu akan Hallaj da irin kusakuran Hallaj da abin da Shehu yake nuna na kuskuren Hallaj, duka Shehu yayi magana radiyallahu anhu. Ni kuma zan kawo maka daga littafin Ibn Taymiyyah ka ji ƙoƙarin da Ibn Taymiyyah yake na nema ma Hallaj da Ibn al-Arabi mafita. Kuma abun burgewa, har maganganun da suka faɗa na zindiƙancin sai da Ibn Taymiyyah ya kawo ya ce ba a gane ba ne, musulunci suke yi. Saboda haka zan kawo, ina jiran ka ka zo cikin wannan da'irar, zan baka hujja da maganganun malamai sai a gane su waye tare da su Hallaj, su waye suke nema ma Hallaj da Ibn al-Arabi mafita da uzuri, su wane ne ba sa tare da su. Sai maganan ka ta uku, a cewa karatu da ka karanto daga wasiyar Shehu Dan Fodiyo, cewa babbar karama ita ce abu sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a riƙa nuna khawariqul ada ba. Ai wannan ka san a ita gaskiya ɗaya ce har abada. Kaga wannan abin da ka faɗa, kalli Jawahirur Rasail na Shehu Ibrahim.
Matsayin Shehu Ibrahim akai kenan. Matsayar Shehu Ibrahim akai kenan. Barka ji abin da ya faɗa a gurguje. Shehu radiyallahu anhu ke cewa ahmaduhu wa ashkuruhu ala dhalika, a cikin Jawahirur Rasail, a cikin Ar-Risalatu Sadisa min al-Wasaya, risala ta shidda daga wasu yiyoyin Shehu, wanda yake da ɗab'a irin tawa, shafi na 19 zai samu wannan karatun da nake yi. Shehu radiyallahu anhu ke cewa ahmaduhu, ina godewa Allah, wa ashkuruhu, ina kuma ƙara gode masa, ala zalik, akan haka. Fa nahnu sadat al-malamatiyya, mu waɗanda muke muna kan irin ƙadamin malamatawa, fa sha'anuna, sha'aninmu yanda ke shine siturla maqamat, sitirce maqami. In kana ma da wata daraja, kullum ƙoƙari kake ka damkwafe kanka, ka ɓoye kanka, kar ma wani ya gane kana da wannan darajar, balle ka riƙa alfahari da ita. Ba wai ma baka iya larabci ba ka zo kana ce mutane ka iya, ka karanta a balaga a hannun Laraba. A'a, ko ka iya ma ka dawo ka ce baka iya ba. Wannan shine abin da halin mu yake. Sai ce wa tarkul karamati, da kuma barin karamomi, ba ma nuna karama. Sai ce kullu dhi hirfatin fi hirfatihi, ya ce waliyi a cikin mu zai kai matsayin shi na waliyi, amma na ce na sana'ar shi, ba ma ka san ma wani daraja gare shi a wurin Allah ba, ya koye kanshi. Wa kullu dhi shughulin fi shughulihi, ma abucin kowane aiki yana can yana aikin shi. La nadda'i ad-da'awa wala maziyatan wala khususiyatan, ba ma kirari cewa muna da matsayi kaza, ko muna da wani bambanci da sauran jama'a, ko muna da wata khususiyya. Wala na hatammu bi kharqil awaidi, kuma ba mu damu da cewa sai mun nuna karama irin ta zahiri ba. Kharqul awaid shine duk abin da aka saba gani a al'ada sai ka keta shi kai sabanin haka. An saba gani ba a tafiya akan ruwa da takalmi, kawai sai kai tafiya akan ruwa. An saba gani mutum baya tashi kamar tsuntsu, sai ka tashi akan tsuntsu a sama kamar tsuntsu. Wannan shine kharqul awaid, wato duk abin da aka saba a sunna kauniyya a adatan ka canza shine karama, shi kharqul awaid. Shehu Ibrahim ya ce la na hatammu bi kharqil awaid, mu ba ma damuwa da nuna irin wannan karamomin. Yace dan me? A wal ikhbar bil kushub, da kuma bayyana kashafi, duk ba ma wannan. Li anna zalika haidar rijal, ya ce mu a wajen mu wannan kamar namiji ne a ce yayi haila. Mu a wurin mu wannan ba wani abun sha'awa ba ne, kamar yadda mace ba dan tana so jinin haila ke zo mata ba, takan yi abun cikin kunya, ce mu ma haka hailar waliyai ce wannan. Li'anna al-mu'tabara indana al-kashfu an-nurani laz-zulmani, ya ce mu abun kula a wajen mu shine kashafi na haske, ba kashafi na duhu ba. Me kashafi na haske? Kashfi na cikin taranka da Allah Tabaraka wa ta'ala shine an-nurani. Kashfi zulmani shine kai ta samun kashfi a cikin mutanen duniyar wannan, kai ta nuna abun mamaki cikin lamarin duniya. Yace ba shine ba, mu al-kashfun nurani, mu ta nuna mamaki cikin lamarin Allah shine kashfin da muke nema, ba kashfin az-zulmani ba. Sai ce fa ayatuna fi qulubina, ayoyinmu suna cikin zukatanmu, kama an ayati ghairina fil afaq, kamar yadda ayoyin wasunmu suna cikin sasanni. Wali annana warathatun muhammadiyyun, ya ce dan me muka zama haka? Dan mu fa magada annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ko wal warithul Muhammadi ayatuhu fi qalbihi, mai gadan annabi Muhammadu ayoyin shi suna cikin zuciyar shi ne. Wa hiya an yakuna fi kulli nafasin yazdadu ilman wa halan wa zawqan. Menene ma'ana haka? Ba zama kowane numfashi abin da kawai muke ƙara nema shine mu ƙara samun ilimi, mu ƙara samun a halin mu yayi kyau, mu ƙara samun zauƙi da jin daɗin a bautar Allah da ambatan Allah. Shine kawai abin da ya dame mu. Kama ushira ilai fi qauli ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ishara a cikin Alqur'ani, sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Yace to wa fi anfusihim din mu kenan. Wasun mu fil afaqi su yi ta nuna karama, wannan ya tashi a ruwa, wannan a sama, wannan ya hauro ya tafiya, wannan yayi kaza. Yace wasu su a nan suka ɗauki karama. Yace mu karama a wurin mu zuciya ta yi kyau. Inna fil jasadi mudgha, idza salaha salaha al jasadu kullu, idza fasada fasada al jasadu kulluhu, ko Allahu al qawi. To mu shine karama mu, zuciya ta yi kyau. Walamu, shibra ya ce ku yi sani, anni bari'un min kulli majzubin lam yasluk, na yi bara'a da dukkanin mutumin da yake majzubin da bai yi suluki ba. So wannan shine tafiya a cikin maganar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, irin daidai da abin da Shehu Usman dan Fodi ya faɗa. Maganar su iri ɗaya ne aka rauka da Shehu Usman dan Fodi, Shehu Ibrahim ka daina rabawa. Kayan Allah ne su, waliyan Allah ne, salihan bayan Allah ne, waɗanda suka san ilimin shari'a, suka san ilimin hakika, abokan tafiyan juna ne. Kuma ka diba ka ga alaƙar da ta kulli tsakanin Shehu Muhammadu Bello radiyallahu anhu dan Shehu Usmanu da Shehu Umar Futi radiyallahu anhu almajirin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu almajirin Shehu Muhammadu Gali, wanda Shehu Muhammadu Gali almajirin Shehu Tijjani ne. Ka diba ka gani da suka haɗu me ya faru tsakaninsu. Ba wanda bai rubutu a tsakaninsu ba na haɗuwansu.
Dan me? Saboda tare suke, abokan juna ne. So da haka kar ka riƙa shiga tsakanin ka tsarkake Shehu Dan Fodiyo kuma ka dawo ka zagi Shehu Ibrahim ko ka zagi Shehu Tijjani, dukkan su waliyai ne salihan bayan Allah. Sai ka ce sai kai magana akan walan ma balagtu. Anan abin da na fahimta, ka kasa fitowa kai tsaye kai bayani, shin wai wannan abin mu tambayar da muke, Shehu Dan Fodiyo yayi littafin nashi ne? Dan wani na ga wani cikin mutanenka, cikin yaranka ya rubuto min inbox, wai wannan littafin abin da yake tambaya, wai Shehu Dan Fodiyo yayi ko kuma wani ne yayi ya ce Shehu Dan Fodiyo ya ce. To a nan ban bashi ansa ba, dama yana so kai ya kamata ka fito ka bashi ansa. Shehu Dan Fodiyo, malam, wani almajirin ka yana tambaya littafin nan Shehu Dan Fodiyo ne yayi shi ko kuma wani ne yayi ya ce Shehu Dan Fodiyo ya ce, ka bashi ansa. Dan in na faɗa ba zai yadda ba, ka bashi ansa. Kai ka fito ka ce mana ba Shehu Dan Fodiyo ne yayi shi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, Shehu Dan Fodiyo ne yayi ko? Shin maganganun nan na Shehu Dan Fodiyo daidai ne? In daidai ne, mai hujja? A'a, ba daidai ba ne, kure ne. To irin kuran ne da kake cewa Shehu Ibrahim yayi ka matsa mai, me yasa baka matsa Shehu Dan Fodiyo ba? Biyu kenan. Na uku, dan Allah wannan matar da yar Zamfara da ka sanya mana, ka ce ta ce ta je har ta haɗu da annabawa, an kai ta wurin Allah, an yi kaza, dan Allah ka auna maganganunta, ka auna na Shehu Dan Fodiyo, da wa suka yi kama? Da na Shehu Ibrahim da ya ce jiharar laqitul Mustafa kawai yayi shiru, ko na Shehu Dan Fodiyon da ya ce har taro aka yi, annabawa sun taru suna jira na in zo? Kuma daman kaga yan Zamfara ce ita ma. To kai adalci, waɗannan mutanen ga daga inda suke samo maganganunsu, ba daga littafin Shehu Ibrahim ba ne. Ga inda suke samo maganganun, dama yan Zamfara ce can kusa da Sokoto. Ga irin abin da Shehu Dan Fodiyo ya faɗa wala ma balagtu, ga irin abin da ta faɗa. Yanzu dan Allah ita a ce ba Shehu Dan bata koya a littafin Shehu Dan Fodiyo ba, sai a ce ta koya a littafin wani wanda kila ma tsakaninta da shi an fi mil 1000. Wani irin ma kila tsakanin Zamfara da Kaula mil dubu nawa duk har yanzu. Sannan shehun nan da kake so ka ce ta koya a gurin shi, kawai ce jihar Laqitul Mustafa, shi bai ce an yi taro ba, bai ce annabawa da waliyai da sahabbai duk sun haɗu ba, bai ce shehun Shehu Tijjani ya zo ba, bai ce an bashi rawani ko alkyabba ko wani abu ko takobi ba. A bawan Allah, shi kawai ce jiharar Laqitul Mustafa kaɗai yayi shiru. Shi ko wannan jiharan da ya Laqitul Mustafa nan ma da annabawa duka, da sahabbai duka, da waliyai duka, da Shehu Jelani, an yi kaza, an yi kaza, irin dai labarin waccan matar da yar Zamfara, makociyarsu ko makociyarsu. Abin da ya bani mamaki shine talwihan kana so ka soki Shehu Dan Fodiyo, ai ko Shehu Dan Fodiyo mu fa dagan nan tamu a shirye muke mu taɓa kowa, kuma ƴan ɗariƙa Ƙadiriya, ƴan ɗariƙa Ƙadiriya mutanen kirki ba za su yarda da wannan abun ba. Wato sai yanzu na fahimta, ashe Shehu Dan Fodiyo ma da kake fakewa da shi dan wasu mutanen ka ne, kana so ka yabe su ka zaga musu shehi ko? Wato ko su da suka yi ilimin hadisi, sun yi ilimin hadisin da ya fi na Shehu Dan Fodiyo, ba za su yarda da wannan shirman ba. Wato maganganun Shehu Dan Fodiyo ne shirme? Maganganun Shehu Dan Fodiyo ne shirme? Ko mutanen Zamfara, mutanen Sokoto, yan Kadiriya masu ilimi waɗanda suka yi ilimin hadisi, ba za a kai musu wannan shirman su yadda ba? Oke, sun yanzu sun yi ilimin hadisi har ya fi na Shehu Dan Fodiyo, za su gano wannan karatun na Shehu Dan Fodiyo shirme ne ko? Wal iyazu billah. Ina jiran ka akan wannan amsoshin. Na ce ba zan yawaita baka ansa ba, ba zan yawaita baka aiki ba, har sai idan ka da wani ka warware mana wannan shubuhar ta walan ma balagtu, kai bayani kafiyan. Dan Allah jama'a, bari in tuna muku wani abu sai in yi sallama daga shi. Yakan ce da sun zo wajen jihar ɗin nan sai ka ga sun dudduke dududu. Dan Allah yanzu nan wake duddukewa? Tambaya ta Allah. Da ya zo magana wannan ma balagtu, yayi magana sai ya dudduke. Ashe duddukewa ba daɗi. Mu ba mu dudduke ba na ɗaya, mu fa har yanzu dagan nan ka daina canza mana daga. Har yanzu ba mu ce maka Shehu Ibrahim bai haɗu da manzo Allah ba, mu a wurin mu ya haɗu. Abinda muke bin ka bashi kawai ka kore mana cewa ba yiwuwa kaɗai. Ba mu kore maka cewa Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah ba, a'a, mu mun yarda ya haɗu ko mun kawo hujja. Abinda muke bin ka bashi, ka kawo hujja da tace ba su haɗu ba. Mu shine bashin mu da kai, ka daina canza mana maudu'i. Yanzu Shehu ya ce jiharan, ai ba sai ka maimaita, mu muna ta maimaitawa. Jiharan laqitul Mustafa, ra'aitu rasulullahi jaharan wa yaqzatan, ra'aitu rasulullahi nasu bi annani, duk mun yarda kuma muna ta faɗa, muna ta faɗa. So da haka dagan mu da kai ka kore abin da suka ce ɗin nan, sai kuma ka zo ka tabbatar mana maganganun akan Shehu Dan Fodiyo. Dan Allah malam kaka dudduke, dan Allah kaka dudduke in ka zo ka mana bayani sak, kowa ya ji ka fahimce ka, kar ka dudduke. Dan yanzu wannan abin na rantse da Allah da a littafin Shehu Ibrahim ka Kano wannan maganganun da Shehu Dan Fodiyo ya faɗa da ma saura ba a cikin wannan ma balaktin ba mu ida ba. Mun bari ka dan ida mana wannan bayanin tukunna, sai mu zo nan gaba mu ida maka sauran.
Da a littafin Shehu Ibrahim a ga wannan ai da mun shiga uku, wallahi da mun shiga uku. Sai aka ci arashi a littafin Shehu Dan Fodiyo ka kasa magana, duk da kana cewa mutanen Sokoto da suka yi ilimin hadisi ba za su yarda da wannan shirman ba. Wannan ne shirman? To ka je ka gaya musu littafin Walan Ma Balagtu shirme ne a ciki, ku da kuka yi ilimin hadisi ba za ku yarda ba. Ka je ka gaya musu wannan a Sokoto mu gani. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.